Katsina da Daura, mazauna Kano, masu girma shugabannin ƙungiyar Ladan Alkhairi, sauran jama'a 'yan jarida da sauransu, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya amince ya kama wannan muhimmiyar rana muka kawo ziyara ga wannan 'yan uwanmu, aminanmu, masoyanmu, 'yan jihar Katsina mazauna Kano. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan karamci da soyayya da aka nuna mana. Kuma na ji jawabai daban-daban na ƙudurinsu da jajircewa na ganin ranar zaɓe sun tafi kwai da kwarkwata domin ba da gudunmuwarsu don tabbatar da cewar jam'iyyar PDP ta yi nasara.
Insha Allah.
Kuma na yi farin ciki ƙwarai da cewar da irin abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina, suna nan wurin amma ba su bacci, suna cikin damuwa ƙwarai da gaske irin yadda 'yan uwanmu suke cikin wani mummunan yanayi na rashin tsaro da kuma yanayi na yau da kullum, wanda wannan ba jihar Katsina kaɗai ba, ya shafi ƙasar nan baki ɗaya. Illa dai mu ce ya yi muni a jihar Katsina ƙwarai da gaske. To kamar yadda cikin wanda suka bayani suka faɗa, a yanayin da muke ciki yanzu, wanda duk ya tashi ya taimaka ma wannan tafiya ta yi nasara, to kamar ya yi jihadi. Ina faɗi a kowane lokaci na samu damar, babu shakka wannan jihadi ne, domin irin yadda ake kashe rayukan bayin Allah, ba su ci ba su sha ba, babu laifin fari babu na baki, a ƙwace musu dukiyoyinsu, a yi lalata da iyalansu, wasu a kashe su, wasu a anshe musu dukiya. Kaga wannan a ce ka ba da gudunmuwa ga wata tahiya wadda da izinin Allah ta zo ta zama sallar kawo ƙarshen wannan al'amarin, to mutum muna sa ran in ya mutu a wannan lokaci ya yi shahada. Saboda haka ina ƙara muku ƙwarin gwiwa a jajirce, a ba da gudunmuwa, a tabbatar da cewar mun kawar da wannan azzalumin gwamnati.
In Allah ya yarda.
Musamman jihar Katsina, sanin ku ne, shugabannin sun fito sun gaya mana cewar ba za su iya ba, sai dai kowa ya je ya yadda zai iya yi da kanshi. Wanda abu na farko mai mahimmanci ga shugaba shine ya kare lafiya al'umma da dukiyoyinsu. To wannan sun fito sun ce ba za su iya ba. Kun ga babu shugabanci, babu gwamnati kenan. So ka zo ka ce kuma za ka ba da gudunmuwa wannan gwamnatin ta ci haka, to ina ganin mutum bai san me yake ba. Ko dabba tana gudun inda ake cutar da ita, bare ɗan adam wanda an sa mana hankali da tunani. Sannan masu bayani na bashi, ina ga bashin da yake faɗa, ko wanda aka ciwo kwa wuce wannan kuɗin da kake faɗa. Bashin da ke Katsina, Allah kaɗai ya san ɗaruruwan biliyoyin da aka ciwo. Sai Allah ya kai mu mun bayyana mu duniya, sannan jama'a za su ci. Saboda haka wanda zo ya anshi shugabanci na Katsina ba ƙaramar sadaukar da kai ba ne, domin sun yi ma jihar nan raga-raga. Kuma lokacin da suka anshi gwamnati, ba su anshi gwamnati da bashin ko kobo ba, sai ɗimbin biliyoyi ma da aka bar musu. Saboda haka da izinin Allah, in Allah ya kai mu ga nasara, mun san Allah yana da rahama, yana da hanyoyi daban-daban na baiwar shi. Mun san da cikin ikon shi da rahama shi zai kawo mana hanyoyin da mun iya riƙe wannan jiha, an yi abubuwan da za a fita daga cikin wannan mummunan yanayin na tsaro, da kuma hanyoyin da za a dawo zama al'umma hankalinsu ya dawo jikinsu. Ina ba ku tabbaci, maganar tsaron nan shi ne abu na farko da za mu ba muhimmanci Da izinin Allah, in Allah ya kai mu ga nasara. Kuma ina ba ku tabbaci, in Allah ya yarda, cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai taimake mu, maganar tsaron nan za ta zama tarihi in Allah ya yarda.
Allah ya amince mana.
Saboda haka ina yi muku godiya ƙwarai da gaske yadda kuka sadu nan wurin domin ku nuna mana karamci da soyayya da kuma tabbatar da cewar mu goyon baya. Matsayin ɗan kasuwa, ni matsayina na ɗan kasuwa, ina ba ku tabbaci in Allah ya kai mu ga nasara, za mu kullo da hanyoyin da za mu ga cewar mun ƙara taimaka muku domin kasuwancin ku ya ƙara haɓaka da izini. Saboda haka ina godiya ƙwarai irin yadda ake ɗawainiya da gudunmuwoyi da ake ba da da hanyoyi daban-daban. Fatan yadda kuka zo wurin nan, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Allah ya sa sai mun sake saduwa domin mu yi ma juna murna mun ci zaɓuɓɓuka tun daga shugaban ƙasa har ya zuwa 'yan majalisun mu na jihohi. Na gode ƙwarai.
2023 Katsina ta gari. Insha Allah.